أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna nawa ne yau? Yau muna 4 ga watan 10 2025, wanda ya zo 13 ko? 13 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1447, yau rana Asabar. Kamar yadda ya gabata a wancan shiri da aka yi na wannan cibiya ko wannan gidauniya ta Zamzam Educational Initiative, ta raba wa mutum 600 kayan abinci na taimako da tallafi domin sauƙaƙa raɗaɗin rayuwa. Yau kuma an shirya ba da wannan tallafi ne ga 'yan Hizba zalla. Duk wanda aka gani a nan ɗan Hizba ne. Abin da muka yi shine, 'yan Hizba suna da yawa. 'Yan Hizba a Kano sun kai wajen 15,000. Ba yadda za a yi kowa ya samu, ko ba yadda za a yi kowa ya rasa. To sai muka yi wata dabara domin mu san adadin waɗanda za a bawa. Mun ci a nemo mana 2IC, waɗanda suke riƙe da mukamin 2IC a hukumar Hizba ta jiha, da kuma wasu mutane da ake ganin suna da jajircewa wajen zuwa aiki. Sai aka tato mana mutum 200 wanda suka yi wannan aiki shine Dr. Jamilu Ajiya tare da Ibrahim Fage. Haka ne ko? Sannan waɗanda suke aiki a Rugar Fulani unit, ma'ana Hizbar da take ƙofar gidana, wanda kullum a cikin taron mutane suke in sun zo da fatawa ko sun zo da larura, su kuma su 38 ne. To su ma an shigar da su cikin wannan bayan wancan 200 da aka shigar. Sannan akwai kuma mun sa su Rashid su ma su binciko mana wasu koda ba sa kwata, amma an ga 'yan Hizba ne da suke da larura wanda ya kamata a taimaka musu. Su kuma sun tato mana mutum 91. Su ma haka ne ko? Gasa a ciki. Sannan akwai waɗanda suke can kula da yaran da muka tsinta a titi guda 230 ɗin nan. Akwai 'yan Hizban da su suke musu wanka, su suke musu wanki, su suke dafa musu abinci, su suke kula da waɗannan yara, su kuma su 58 ne. Shine muka sa Bayero, inda shine cif a gurin, ya kawo mana sunayensu. Haka ne ko? An kawo su. Sannan akwai 'yan Hizba na Nasarawa da suke zuwa suke taimaka musu a wajen wannan aikin, wajen kwana da tsaro. Su ma su 16 ne, su ma ka kawo su ko? Su ma ga su a ciki. Sannan kuma aka kawo daga Kumbotso, 'yan Hizban Kumbotso, su ma an ɗauko mutum 28 waɗanda suke taimaka ma waɗancan masu aikin kula da waɗancan yara, su ma su 28 ko? To sannan akwai gwanayen Alƙur'ani, gangaraye kun fi gwani, wanda su kuma muka ce su bamu mutum 20 waɗanda su ma za a tallafa musu da wannan abinci, wanda kai gangaren Malam Gali, Malam Gali shi na gayawa ranar Juma'a, na ce ɗebo mana gwanayen Alƙur'ani daga ƙungiyarsu ta mahaddata Alƙur'ani mutum 20, kuma ya kawo sunayensu. Haka ne ko? Da waɗannan mutane 20 sun shiga. Shi ya ba da adadin mutum 451 waɗanda za su ci gajiyar wannan tallafi. To sai muka gan aka ce kowane mutum ɗaya ya ɗau buhu ɗaya na shinkafa, ya ɗauki kuma semovita ƙwaya biyu, to ba zai kai ba. Da haka sai muka ce kowane buhu ɗaya na shinkafa mai 50 kilo za a haɗa su mutum biyu. Da kuma wannan, shi kuma wannan kowa zai ɗau ɗaya. Wannan kowa zai ɗau ɗaya. Kenan kowa zai samu 25 kg da kuma wannan semovita wanda kwano huɗu ne a ciki. An gane ko? To da haka duk wanda aka haɗa shi yanzu an haɗa shi da ɗan uwansa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. Kuma dama an san 'yan Hizba wajen rabawa daidai. Da haka in aka ce ka ja buhu ɗaya kai da wani, ana nufin ku je ya rage naku, kai shi ya ɗau, kai ka ɗau. Za kuma ka iya cewa kai saboda 'yan uwantaka, ɗan uwa, ka fi ni larura, na ban ma. Za kuma ka iya cewa to shikenan ɗan uwa, ɗan uwa mu raba daidai. Za ka cewa ɗan uwa mu raba daidai, ka iya cewa kai ɗan uwa na fi ka larura, ni bari in ɗau 60, kai ka ɗau 40. Duk yadda kuka yi, mu dai mun ba ku buhu ɗaya 50 kg tare da wannan. Kaga shi wannan ya raba kansa, wannan ya raba kansa.
Shi wannan yanzu kwano huɗu ne, guda huɗu ne haka a ciki, kwano kwano ne guda huɗu. Kawai daga nan sai tacewa, sai tukunya kawai. To saboda haka shine abin da muka yi yau. Hakan yayi ko? To saboda haka ya zama mutum 400 kenan da 51. Wancan kuma mun ba wa mutum 600. Yau kuma an samu mutum 451, an haɗa nawa kenan? 1,151. To shine yanzu waɗanda suka samu wannan karan, kuma insha Allah za a ci gaba. To muna fata Allah ya saka da alheri. Mai karɓan ma Allah ya saka mata da alheri. Mai bayarwan ma Allah ya saka mata da alheri. Mai raba ma Allah ya saka mata da alheri. Domin ka samu ma wanda za ka yi alheri masa ya ce Allah saka maka da alheri, shi ma alheri ne. Ka samu wanda kuma zai bayar, shi ma alheri ne. Ka samu wanda zai karɓa, shi ma alheri ne. Ka samu wanda zai zama aliful wasli tsakanin mai karɓa da mai bayarwa, shi ma ya karɓo ɗin ya miƙa wannan, shi ma alheri ne. Saboda haka kowa ga baki ɗaya Allah biya masa buƙatarsa ta duniya, Allah buƙa masa da lahira. Wannan taimako da aka yi, taimako ne da aka yi saboda Allah, kuma ba tare da buƙatar komai ba sai yarda Allah da neman yardarsa da neman buƙata a gurinsa. Saboda haka Allah ya saka ma duk waɗanda suka ba da wannan tallafi, suka ba da wannan gudunmawa domin cin nasara. Yanzu an ce za a ba da misali ga waɗanda za su fara karɓa domin a gani a aikace. Daga nan kuma ga 'yan Hisba nan, kuma dama yau gida ne, duk ɗan Hisba, duk wanda yake nan ɗan Hisba ne. Saboda haka kaga ba magana kokawa, ba maganar runto, za a yi komai a tsanake. Kuma kowa bai zo nan ba sai da aka ɗauki wani kati aka bashi shaida cewa ya shiga cikin wannan rabo. Saboda haka kun ji bayanin da yake ciki. Saboda haka suwa za a kirawo? Akwai Alhaji Muhammad GC aka ce ko? Gaidan yana ɓangaren guidance and counseling. Alhaji Muhammad Guidance and Counseling suna cikin waɗanda suke. Alhaji Muhammad Guidance and Counseling yana cikin masu yin sulhu a hukumar Hisba. Alhaji Muhammad, Alhaji Abubakar Musa shi ma daga Guidance and Counseling Unit. Abubakar M Musa GCU ne, ok, yana cikin General Complaint Unit. Shi kuma yana cikin ɓangaren Complaint Unit. Ibrahim Musa Hotoro. In za ku yi list, ku dinga yin list ɗin wanda suke kusa da ku, kuma ku aje su kusa da ku, ba sai an yi ta kira mutane ba. Yahaya Muhammad Sani.
Yahaya Muhammad Sani.
To ga wayannan biyu. Ga wayannan biyu bara. Ko mana musu.
Alhaji Muhammad Hotoro. Ina da kai da waye? Da shi da Ibrahim Musa Hotoro. Ai shin gwan kuma ɗaya. To ka karɓi wannan, ya karɓi wannan, me ya rage? Sai buhun shinkafa da za a baku ko biyu. Yanzu ya rage naku, wannan buhun shinkafan naku ne ko biyu. In ka ban masa ko ya ban maka ko ku raba daidai, ya rage naku. Ku ja wannan buhun ku bayar da shi, ku kama musu 'yan Hizba. Sai mutum na biyu, ɓangare na biyu shine ina ba a ga Ibrahim Musa GCU ba ko? Ya haya ina yake? Kai ne wa? Abubakar A Musa. So sewa ina Yahaya Muhammad Sani? To ku bi za a haɗa. Ɗauko musu. Malam Yahaya, wannan naka ne. Ba ka masa shi ma. Wannan kai ma naka ne. Wannan kuma naku ne ku biyu. Sai ku koma gefe ku yi shawara. Wa zai bawa wani? Ko raba za ku yi? To shi kenan. Ku koma gefe. Ya rage naku. Ina fas ɗinka? Ina Abdullahi Ahmad Kurna? Ina Umar Sanda? Malam Umar, kai dama mai imani ne, na san an tashi daidaitawa insha Allah. Ga naka, ga nasa, ina buhun shinkafa kuma? Wannan buhun shinkafa naku ne. Saboda haka sai ku je ku shawara. Wa zai bawa wani? Ko kuma me za a yi dai a gefe? Yawo, wato shikenan. To in sai ɓangaren mata, mu rage ɓangaren mazan, bibi sun isa. A cikin wannan akwai mata 'yan Hizba su ma, akwai Halima Sale Musa.
Halima Sale Musa.
Ta Rasulu Ali, na Halima Musa, ina ta Rasulu Ali? Ina naki ke? To, wannan naki ne ke kaɗai, wannan naki ne ke kaɗai, wannan kuma naku ne.
An san ku mata dai babu matsala. Ɗaukan musu ɗan Hizba. Ina Amina Mustapha Muhammad da Sadiya Uba Musa? Binta Ibrahim. Amina Mustapha Muhammad. Amina Mustapha Muhammad. To, ga naki, ke ma ga naki. Wannan kuma naku ne ku biyu. In kun koma gefe kika ce to ina ga ko in ban mata ko ta ban min ko mu raba daidai ko na tafi yawa ko nawa ya fi yawa, duk ya halatta. Saboda haka ɗan Hizba ɗaukar musu wannan. Hajara Abdullahi Salihu. Hannatu Umar. Ina Hannatu Umar? To ga ina Khadija Umar da Amina Mustapha.
Khadija Umar, Amina Mustapha.
Shikenan ko? To, Amina Mustapha ko? To ai sai haɗa ta da wata. Khadija. Nemo wata. To, ina fas ɗinki? To, na bi ko. To, ga wannan. Karɓi naki ke. Ke ma ka ɗauki wannan. Wannan kuma sai ku je ku daidaita. Insha Allah ta'ala. To sai ɓangaren alaramomi, gwanaye, wa zai karɓa a bakacinsu? Wa zai fara? Ina Malam Gali? Mutanenka mutum 20. To, da haka kuna da shinkafa buhu 10, kuna da semovita guda 20. Kuma dama an sarraban ka ayi zakari misal hazul usul. Tun daga ga abin nan ɗin ga gwani. Ga list ɗinsu na, wannan shine list ɗinsu. Saboda haka wa kake so a fara da shi? Wa kake so? Gwani Yusuf Hamza. Ina Gwani Yusuf? A'a, kai. Garkuwa. Wannan fa? Gwani Ayuba Muhammad. Ina Gwani Ayuba? Gwani Ayuba ya zo?
Ya tsufa sosai amma dai na.
Ok, wato ba komai. Ina Gwani Muhammad?
Ga wannan ne.
To ko kai za a haɗa da gwanin ai zai fi.
To shikenan.
Bismillah. A ƙara ai na gwanayen. A bari a zagayo tukuna, ai za ka yi maganar. Za a yi godiya ai da su.
A wancan duka ne son da aka ba su, na karɓi fas ai na gama. Ai fas.
Ga gwanaye, ku ɗauko musu. Gwani, ga naka. Yawwa, ga naka gwani. To. Ga kuma shinkafa. Saboda haka gwanaye, in an koma gefe, wannan ya raba kansa. Wannan kuma in an yi wa yu'thiruna ala anfusihim. Saboda haka sai a je a yi tilawa a ga yadda za a yi da wannan buhun. Naku ne ku biyu. Sauran kuma duk suna nan, kowa za a bashi nasa, duk waɗannan an ba su list ɗinsu. Sai ka tsaya ka tabbatar kowa ya karɓa.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muke gani a wannan rana dangane da wannan tagomashi da mai girma babban kwamanda Dr. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wannan tagomashi biyo ta hannunsa, kuma aka ce yi magana a madadin 'yan Hizba. Ina tsaye gaban ku ina magana a madadin 'yan Hizba tare da girmamawa da kuma nuna ainihin jin daɗinsu da godiyarsu ga Allah Subhanahu wataala da ita wannan cibiya ta Zamzam ƙarƙashin jagorancin Dr. Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, cewar muna godiya da wannan tagomashi da aka bamu. Kowanne ɗan Hizba da yake wannan guri ya samu rabin buhu 20 kg, 25 kg, kuma ya samu ainihin buhun semovita. Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya saka musu da alheri, tun daga kan waɗanda suka bada wannan gudunmuwar da kuma su da suka hannanta wannan gudunmuwar ga waɗanda mabukata. Allah Ubangiji ya karfafe su, Allah Ubangiji ya jibita wannan adadi na mutum 440 da 'yan Hizba suka samu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. A madadin 'yan Hizba muna godiya kuma mune musu fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A madadin haɗaɗɗiyar ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani ta nan jihar Kano, muna miƙa godiyanmu farko ga shi Dr. Imam Commander General na hukumar Hizba, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, bisa ƙoƙarinsa da jajircewarsa wajen ya fita ya je ya nemo tallafi don ya zo ya ba mabukata. Allah ya saka mai da alkhairi. Wa'yanda suka bayar, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi da ya zo ya wazza'a mana, Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya ji kan hajiya, Allah ya riko da hannunka, Allah ya sa gama duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله، وفعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. Godiya tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin Allah, annabin rahama, manzo sallallahu alaihi wasallama, mai gidanmu da 'yan gidansa da sahabbansa da matansa, iyayen muminai. Ko shakka babu, a madadin Majalisar Hafizan Alƙur'ani haɗaɗɗiya ta Najeriya da kuma dukkanin al'ummar talaka da aka ba wannan tallafi, muna baika godiyarmu ga Allah, kuma muna baika godiyarmu ga shi mai girma Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, babban kumanda, kumanda janar na hukumar Hizba. Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗanda suka yi tallafin, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Abinda aka ciyar ana ninka ninkin ba ninkin. Allah Ubangiji ya ji kan mahaifiyarka da mahaifinka Malam Ibrahim. Allah ya musu rahama. Allah ya jono rahama daga aljannar Firdausi zuwa kabarinsu. Ko shakka babu, muna da kyakkyawan zato a kanka. Ma alimna alaika min su'in. Duk wani abin da aka ce a raba al'umma annabi, kana iya rabawa cikin aminci kuma mu ji shiru. Mai girma attajirin, babban attajirin na Afirka da zai raba rabo saboda yana maka kyakkyawan zato, ya ce kai za a bawa, kuma aka raba, kowa isa gare shi. Mu shaida ne, wakafa billahi shahidan. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya ciyar da kai gaba. Allah ya ma kyauta da aljannar Firdausul A'la. Mu dai mun yarda da kai, kuma mun tabbata Allah ya yarda da kai, kuma kai amintaccen Allah ne saboda sunan Annabi Muhammadu ne. Manzo Allah yana cewa: "Afala ta'manuni wa ana man fi sama'i yatini kabar sama'i sabahan wa masa'an." To mu mun amince, Daurawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ga babanmu wani Malam Ayuba zai mana addu'a, ai mana addu'a kuma ai ma hajiya addu'a, mahaifiyarsa da mahaifinsa.
Malam ya roƙa da Allah sa Allah ya yarda.
Amin.
Kowa ya ji addu'a da malam yi. To kuma Allah sa Allah ya yarda.
Amin.
Shi malam Allah shi da ya gaba.
Amin.
Ya masa Allah masa gafara.
Amin.
Allah ɗaukaka shi.
Amin.
Allah masa albarka.
Amin.
Allah ba zuri'arsa albarka.
Amin.
Allah sa gama lafiya.
Amin.
Allah ɗauka ƙasar mu baki ɗaya.
Amin.
Zauna ƙasar mu lafiya baki ɗaya.
Amin. Amin.
Ba mu lafiya, ba mu zama lafiya.
Amin.
Ya ba mu gama lafiya.
Amin.
Ya zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin.
Iyayen mu, sarakan mu, malaman mu, kakan Allah ya musu gafara.
Amin.
Ta mu son cika da imani.
Amin.
Kunci duka Allah ka yaye mana, mun tuba.
Amin.
Allah mu bi annabi Muhammad.
Amin.
Duk laifin da muka yi gaba ɗaya musulmin duniya, Allah mun ne mun tuba musu.
Amin.
Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
Amin. Amin.
Ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshuduna.
Amin. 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 Al-Fatiha, alhamdulillah.